Wannan rayuwar kan da kake kallo, idan da za a ajiye kuɗin da ake ba wa jiharku ko budget na jiharku, ba zai iya sarrafa rayuwar kan nan na shekara ɗaya ba. Jama'a mun fahimta? Ai budget a jihar, budget ɗin a ce to an ware kai na kula da kai ne, numfashinka, bugawar zuciyarka, gudanan hanyoyin jininka, gudanan kwakwalwarka, sace da kwakwalwarka za ta yi, duk a ce kuɗi da a sa a kula da su, kuɗin ba zai kula da kai ba. Ba zai kula da kai ba. Nawa za ka biya a kula da bugawar numfashinka? Tare-tare za a je asibiti, oxygen za a samu wani, amma abin ya gagara. In za a tace jini a ce an gagara, sai an hada da neman taimako. In kaza da a yi duka, amma yanzu abubuwan suna gudana ba hannun kowa sai Allah. Ba hannun kowa sai Allah. Akwai abin da in ya rikice yau a jikinka sai an fidda kai waje. Ba hanyar fitan, ba hanyar jinyan, sai dai a zura maka ido. Allah na kula da waɗannan abubuwan da gudanarsu. Ya ce inda za a yaye mabawa ya ga yadda Allah yake gudanar da rayuwarsa, ya ga yadda Allah yake kula da rayuwar bawa, ya ga yadda Allah ke ƙauna da son bawa, bawan saboda tsabar son Allah ya ce zuciyarsa za ta fashi. Amma ko ba komai kasan dai an ma goma ta arziki. Yanzu akwai wadda za a bashi kyautar mota a ce a cire mishi idansa. Ashe duk jahilcin ka kasan ido ya fi mota tsada. To idon addu'a kai aka baka? Gwamnati ne ta baka? Kana ji ba wadda zai yarda a karɓi jinsa a bashi wani gida, duk tsadan gida. Ba wadda zai yarda a karɓi hankalinsa a bashi wani abu. Ashe ka san ko ba komai wannan ido da kake budewa kaga abubuwa da shi, kimarsa ya fi kimar motar da kake kallo. To amma sai ka samu in baka ankara ba, kana yabo da jinjina ma wanda ya baka kyautar mota, baka yi yabo da jinjina ma wanda ya baka idon da kake gani ba. Wanda ya baka motan kana kiyaye kiransa, in ya kira ka ba za ka bata lokaci ba za ka amsa, in ya ce ka zo ba za ka bata lokaci ba za ka zo. Wanda ya baka rayuwar shi kuma ya ce a kira ka hayya alal sala hayya alal fala, kana latsa wayarka. Saboda ka fi ganin kimar motar akan kimar waɗannan ni'imomi da Allah ya baka. Wa huwa al-ghafurul wadud zul arshil majid, ma'abucin al'arshi mai daraja, ya ɗaukaka, ƙimarsa ta ɗaukaka, ikon Allah ya kai ya kawo. Zul arshi, Allah shine ma'abucin al'arshi. Ar-rahmanu alal arshis tawa, al-majid, Allah mai daraja. Sai Allah ya ce
فعال لما يريد. هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ.
Fa'alun lima yurid, Allah kuma shine mai aikata abin da ya ga dama, kuma duk abin da zai aikata akwai hikima akai, akwai hikima cikinsa. Fa'alun lima yurid, mai aikata abin da ya ga dama, duk abin da yake so shi yake yi, ba mai ce mishi ba za a yi ba. Shi yasa kake ganin kani sai ya fi yayansa kuɗi, kani ya fi yayansa hadda, kani ya fi yayansa hankali. Inda ana shawara wani da zai blocking wannan. Ga Allah akbar. Watan in kana musulmi da kai imani, musamman ɗan Najeriya, kai waita godiya ma Allah.
Kai waɗannan ni'imomin aka ce maka shi ma a hannun waɗannan 'yan siyasa yake, kana ganin haka ne ko baka ba? Ai da duk haddan da ake yin nan za su ƙwace ne su ba mai 'ya'yansu. Haka ne, ɗan talaka ba zai samu ba. Duk wani yaro mai basira duk 'ya'yansu ne. Numfashi kuma da ina a ce maka budget ake a sako numfashi? Ya mamalan kuɗin kuma bai zo balle numfashi. To Allah sai ya sake da kansa. Eh, mai mulkin na kallon kai mutu ya tafi ya barka. Yana son kudinsa, yana son gidansa, yana son komai nashi. Kwanakin su kare, inda shi ma tsakura ake yi, wallahi da akwai da sai ya ɗebi shekaru miliyan 100 ya ajiye su. Za su yi ko ba za su yi ba? Za su yi. Eh. To Allah sai ya riƙe kayansa, ya kula maka da kodarka, ya kula maka da hantarka, ya kula maka da komai naka, bugawan zuciyarka duka da hannunsa. Eh, Allah ya sa mu dace. Allah ya ce fa'alul lima yurid. Allah shine mai yin yadda ya so. Hal ataka hadithul junudi? Allah ya ce shin labarin rundunoni ya zo maka? Waɗanda aka yi ta'addanci, aka yi kafirci, aka yi katobara. Allah ya ka samu labarinsu? Fir'auna wa Samud, irin Fir'auna da Samudawa. Kaga ai Fir'auna ya shigo layi. Dama in dai rashin arziki ne to yana layi. In dai rashin arziki ne, Fir'auna yana layi. Shi yasa inda masu mulki sukan ɗauki izna, sukan ɗauki izna, to wallahi da ba irin wannan mulkin da su yi mutane, da ba irin wannan mulkin da su ba su ɗaukan izna, ba su ɗaukan izna. Ita kuma duniyan nan ba ta da aminci. Shi yasa wurare da yawa Allah ke cewa kar ta ruɗe ku, fala ta gurannakum alhayatud dunya, kar ku bar rayuwar duniya ta ruɗe ku. Allah ya ce to akwai rundunoni waɗanda suka gabata. Allah ya ce shin labarin su ya riske ka? Fir'auna wa Samud, irin Fir'auna da gungunsa, su Hamana kenan ko su Karuna, duka an wuce. Samudawa an wuce. Allah ya ce balil ladina kafaru fi takdhib. Allah ya ce a'a, ba labarin ne ba su ji ba, ba kuma labarin sun ne bai riske su. Ai ga nan gurabe na waɗanda suka gabata, wadda su waɗannan kafirai sukan bi ta waɗannan wurare, wa innakum latamurruna alaihim.
وإنكم لتمرون عليهم مصبحين وبالليل أفلا تعقلون.
Allah ya ce wa innakum latamurruna alaihim musbihina wa billayl, kuna wucewa, haka ne ko? Safiya da maraice, safiya da dare, kuna bi kuna ganin ga gidajensu, ga komi nasu. Afala ta'qilun? Allah ce ba za ku hankalta ba. Allah ce balil ladina kafaru fi takzib. A'a, su dai kafirai suna cikin ƙaryatawa kawai, ba su yadda ba, ba su yadda ba, ba da su bi ba, ba da su bi ba, sun kafirce, sun kafirce. Wallahu min wara'ihim muhit. Allah kuma na kewaye da su ta ko ta ina, yana ganin su, yana jin su, duk abin da suke kullawa suna kulla shi ne bisa ji da ganin Allah, suna kulla shi ne bisa ilimin Allah. Balil ladina kafaru fi takdhib. Allah ya san kafirai ciki da bai, ba wani abun da za su yi wannan abun ya boyu ga Allah, ba wani aiki da za su aikata wannan aikin ya boyu ga Allah. Allah ya ce wallahu min wara'ihim muhit, bal huwa qur'anun majid. Allah ce bari wannan alqur'ani, wannan abin karantawa, wannan alqur'ani mai daraja ne. Bal huwa qur'anun majid, Littafi ne, magana ne na Allah, maganan Allah sifa ce ta Allah. Alƙur'ani littafi ne mai daraja, iyakar daraja, mafi ƙololon daraja. Allah ya ce fi lauhin mahfuz, wadda wannan littafi yana cikin lauhul mahfuz, wadda daga lauhul mahfuz dama aka ciro kafin sauko da shi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daki daki. To jama'a, wannan shine ƙarshen suratul Buruj. Abinda muka karanta ciki daidai, Allah ya ba mu baya. Wanda muka yi kuri, Allah ya yafi mana. Allah ya muku albarka. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.